Money Tips. A yau ne zan nuna muku yadda na zama partner na PalmPay. Wato yanzu business ya canja. Na jima muna gaya mutane kan cewa tsarin business ya canja. To wannan shine dai dashboard ɗina wanda PalmPay tuni suka yi min dashboard nawa, ni nake aiki da shi, gashi nan Khalil Hassan Adamu. To wannan dashboard ɗina ne wanda bayan na zama partner, na je na yi rijista da PalmPay, na zama partner, suka yi creating website na, wato na agent ɗinsu, wato a ɓangaren loan. Wato na zama kamar middleman businesses ne. Ina tsakanin, na zama middleman business, wato kamar broker, ina tsakanin PalmPay da al'umma, wanda nake zuwa da kuɗaɗen ka ƙalilan ƙalilan za ka iya zama partner a PalmPay, kuma ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Wannan shine a taƙaice. Idan kana son ka zama partner a PalmPay, hanyoyin da zaka bi ba wasu hanyoyi bane masu yawa. Farko dai dole kana buƙatar connection. To connection ɗin nan ba kowa bane, muddin ka tsaya ka ga wannan bidiyon ka saurara kuma kana da contact ɗina, kamar yadda zan sa contact ɗina a description na wannan bidiyon, zaka ji akwai lamba ta ta wasu, akwai lamba ta wacce zaka iya kira na, zaka yi contacting ɗina. Insha Allah wannan ba wani abu ne mai wahala ba. A taƙaice za ka yi exam kafin ka zama partner, su tabbatar da cewa eh, kana da experience akan harkar business. To wannan aikin na partner ba wani aiki bane illa harkar waya ta bayar da waya ta loan. Za ka karɓi waya, za ka je ka siyo waya da kuɗinka. Bayan ka je ka siyo waya da kuɗinka, za ka zo ka yi linking ɗinsu da PalmPay, kai kuma za ka sayarwa da PalmPay, amma da sharaɗin cewa su PalmPay ba za su sai wannan wayar taka ba har sai ka kawo musu kwastoma, sannan za su siyo wayar nan taka. To after ka je ka siyo wayar, ka zo ka to da ka nemo kwastoma, kuma ka zo ka sayarwa da PalmPay, su kuma PalmPay a daidai wannan lokacin da ka sayar musu da su, ka haɗa su da kwastoma, su kuma za su ba da kwastoman a matsayin loan, wato easy buy, zai dinga biya da kaɗan kaɗan. Duk sati zai dinga biya ko duk wata. To after 24 hours su kuma PalmPay za su dama da kuɗin wayarka da ka je ka siyo da kuma ribar ka da ka ɗora. Wannan ba ƙaramin business ba ne, magana ta gaskiya, wanda yanzu duniya akan shi take. In kun ga maƙudan kuɗaɗen da ake samu, sakamakon yanzu mutane da wahala kaga mutum ya iya zara kuɗaɗe lokaci guda masu ɗimbin yawa ya je kasuwa ya siyo waya. Wannan yana yi wa mutane wahala matuƙa sosai. Shi yasa PalmPay suka shigo da wannan tsarin don sama mutane aikin yi da kuma sauƙaƙa mutane wajen mallakar wannan wayoyi na zamani. Idan wannan ne karonka na farko na zuwa wannan YouTube channel ɗin nan tamu mai albarka mai suna Arewa Money Tips, ka daure ka danna mana subscribe, kai mana like, kai mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Wannan features ɗin da kuke gani already, wannan features ɗin da kuke gani na PalmPay ɗin ne, na dashboard ɗina. Ga shi dai ban taɓa ko ina ba. Wannan wajen tax cost ne. Wannan application nan, creating new application, idan zaka zo ka yi linking ɗinsa da customer, inda zaka shiga ka haɗa PalmPay da customer da ka samu. Gashi nan ya zai buɗe mana, gashi ya buɗe. Za ka karɓi phone number sa, za ka sa already, za ka yi mai ka buɗe mai NIN number, BVN. To wannan dai ba shine dai abin da ya kawo mu ba. A taƙaice kurin shine ne muku bayani akan yadda kasuwancin PalmPay yake. Shine wannan shine a taƙaice. Ku daure ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana comment domin samun sabon shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Kuma nan gaba za mu kawo muku bidiyon tutorial na yadda ake mai linking ɗin customer da kuma PalmPay, har kai ka PalmPay su dama da kuɗaɗen ka ba tare da ɓata.